إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci tarin albarka, masallacin al'imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 19 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 15 ga watan 1 miladiya ta 2020. A wannan majalisi da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar babban malamin nan mashhuri al-Imam Shamsuddin Abubakar Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. A wannan shine darasinmu na 141 cikin wannan littafi, wanda muna fasali na 42, wanda yake magana akan sallama, wato gaisuwar musulunci. Mun fara karatu cikin wannan littafi, don haka za mu ci gaba daga inda muka tsaya. An Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhuma anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ayyul islam khair? Qala tut'imu at-ta'ama wa taqra'u as-salama ala man 'arafta wa man lam ta'rif. Muttafaqun alayh. An karɓo daga Abdullahi dan Amr radiyallahu anhuma, shi da mahaifinsa, anna rajulan, wani mutum, sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallam, ayyul islami khair, wani musulunci ne ya fi? Kala, ya sai ya ce da shi, tut'imu ta'ama, ka ciyar da abinci, wa taqra'u salama, ka yi sallama, ala man arafta wa man lam ta'rif, ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wani hadisi na Abdullahi dan Amr yana nuna wato mahimmancin waɗannan abubuwa guda biyu, waɗanda su suke nuna nagartan musulmi, nagartan mumini, sannan kuma su suke nuna wato suke tabbatar da 'yan uwantaka da soyayya tsakanin musulmi da ɗan uwansa. Wani mutum ya tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallama. A nan ba a ambaci kowane mutum ba ne, shi yasa Alhafiz Ibn Hajar yake cewa la a'rifu, lam a'rifhu, ban san wane ne ba. Kama sun ce shine Abu Dharr al-Ghifari, wasu kuma suka ce shine Hani ibn Yazid, mahaifin Shuraih ibn Hani, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Ibn Hibban. Ya tambayi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ayyul islami khair, ayyul islami khair, ay ayyu khisalil islami khair, wato cikin ayyukan musulunci ko cikin halaye na kyawawa na musulunci wanne ne yafi? Ayyu a ƙa'idar larabci la ayyu tudafu ila muta'addid, la tudafu ila mufrad. Saboda ba zai zama ayyul islami, tun musulunci ɗaya ne, a ce wani musulunci ne ya fi? Musulunci guda ɗaya ne, ba musulunci da yawa ba ne. Don haka akwai wani abu da aka shafe a nan, dole a ƙaddara shi, shine khisalul islam, ayyu khisalul islam khair. A cikin Bukhari akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari da ya tambayi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ayyul islami afdal? Qala man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Ayyul islami afdal, nan kuma ayyul islami khair. A can ayyul islami sun ci za kaddara ayyul muslimina, kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, ayyul muslimina afdalu, cikin musulmi wanne ne yafi? Sai aka ce man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, musulmin da ‘yan uwansa musulmi suka kuɓuta daga cutarwar hannunsa da harshensa. Saboda a can an tambaye abin da an tambaye kan su musulmin a cikin su wanne ne yafi.
Hadisin Abu Musa al-Ash'ari kenan. Wannan kuma hadisin an tambaya a cikin ayyukan musuluncin kuma wanne ne yafi. Can a cikin su musulmin kansu sai an ta zanto daidai da tambayar ayyul islami afdal, ayyul muslimina afdal. Sai yasa sai aka bayar da ansar cewa shine wanda musulmi suka kuɓuta daga hannunsa, wato cutarwar hannunsa da kuma cutarwar bakinsa. Baya yin abin da zai cutar da ɗan uwansa da hannunsa, baya kuma furta abin da zai cutar da ɗan uwansa da harshensa. To nan kuma sai aka tambayi cikin ayyukan musulunci wanne ne yafi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗannan abubuwa guda biyu: tut'imu at'ama, ka ciyar da abinci, wa taqra'u salama, wa taqra'u salama, ka yi sallama. Wato taqra'u bi fathi ta, taqra'u salam. Wana idan zaka furta kai da bakinka, shi yasa sai a ce ma'anar taqra'u ana ay taqulu salam, taqulu salam. Amma in a karance ne, a rubuce ne, sai a ce aqri'uhu salam, ka karanta masa abin da na rubuto maka na sallama. Amma idan kai zaka fuskance shi da baki ka gaya masa, sai a ce taqra'u alaihi salam. To waɗannan abubuwa guda biyu su ma suna haɗewa da waɗancan abubuwa guda biyu da suka zo a hadisin Abu Musa al-Ash'ari na tambayar da aka yi cewa wani musulmi ne ya fi. Aka ce wanda harshensa, wanda musulmi suka kuɓuta daga hannunsa, wato cutarwar hannunsa da kuma cutarwar harshensa. To haka nan ma a wannan abubuwa za su abin nan. Mutumin da zai yi wa ɗan uwansa sallama, sallama alama ce ta zaman lafiya, ta ƙauna, ta soyayya, da cewa babu niyyar cutarwa. Yayin da mutum ya ganka ya ma sallama, to wannan alama ce da take nuna baya da niyyar ya cutar da kai, sai ka nutsu. To kaga wannan shine ka kuɓuta daga harshensa. Haka nan ciyar da abinci, wanda zai ɗauki abincinsa ya bama wani, kaga ba za a yi tunanin cewa kuma shine zai ɗaga hannunsa ya cutar da wannan ba. Kaga idan ka duba za ka ga waɗannan abubuwa biyu ɗin da za su koma zuwa ga waɗancan abubuwa biyu da suka zo a hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar akan ciyar da musulmi da ɗan uwanka musulmi, musamman lokacin da yake buƙata, lokacin da ake cikin buƙata. Hadisai da yawa sun zo. Kusan wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara ma shelanta wa mutane lokacin da ya yi hijira zuwa Madina, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Salam, cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo Madina, farkon hudubar da ya yi wa mutanen Madina, abin da ya gaya musu a ciki: ya ayyuhan nas, afshu salam wa at'imu at'am wa silu al-arham wa sallu bil layli wan nasu niyam tadkhulu jannata rabbikum bisalam ko tadkhulu jannata bisalam. Wannan ita ce hudubar farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zuwan sa Madina. Ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, afshu salam, ku yaɗa sallama a tsakaninku, sana wa at'imu at'am, ku ciyar da abinci, ku taimaka ma wanda yake da buƙata abin da zai ci, wasilul arham, ku sada zumunci. Sannan ya ce wasallu bil laili wan nasu niyam, ku tashi tsakar dare ku yi sallah lokacin da mutane suke bacci, tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna cikin aminci. Ka Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya fara kwadaitarwa musulmi waɗannan abubuwa, cewa su zanto masu ƙaunar junansu ta hanyar yaɗa sallama a tsakaninsu, sannan su ciyar da abinci. Ciyar da abinci, mutum ya ciyar da abin da yake da shi dan Allah, hanya ce ta shiga aljanna, hanya ce ta samun gidan aljanna. Allah ya gaya mana cewa zai sanya masu ciyarwa dan Allah gidan aljanna. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. Kaga Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci abin da suka yi na ciyar da dukiyarsu ga mabukaci, miskinan da maraya, wa asiran da ribataccen yaƙi, kuma suka nuna a aikace.
Innama nut'imukum liwajhi llahi, muna ciyar da ku ne kawai dan Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba sakamako muke nufi daga wajen ku ba, ba kuma godiya ba. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, mu muna tsoron wani yini daga ubangijinmu, abusan mai ɗaure fuska, qamtariran wato matsananci. Muna tsoron wata rana mai ɗaura fuska kuma matsananciya daga ubangijinmu. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu bi sharra dhalika al-yawm, sai Allah ya tsare su daga sharrin wannan yini. Wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira, ya kuma yi musu sakamakon aljanna da tufafin alhariri saboda haƙurin da suka yi. Wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Kaga daga ciyar da dukiya Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi musu sakayyar jannatan wa harira. Daga nan Ubangiji kuma ya ci gaba da faɗar irin su ma yadda za su samu tarairaya a gidan aljanna. Za a ciyar da su su ma da cikin abincin gidan aljanna, su sha inuwar aljanna, su sha kayan daɗin aljanna, waɗanda sun ke wato sun kere dukkan wani tunani da ɗan adam zai yi. To kaga duk wannan yana nuna maka falar ciyarwa, kamar yadda ciyarwa takan taimaka wajen ta tsare bawa daga shiga wuta. Falaqta hamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amu fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. Saboda Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci ciyarwa daga cikin kutsawa shiga cikin hanyar da take da wahala, dan ba kowa ne zai iya fitar da dukiyarsa ba ya bayar dan Allah, ya ciyar musamman ma lokacin da yake da buƙata ko ake cikin tsananin buƙata. Cewa a ciyar lokacin abin nan fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba, rana mai tsananin wato yini mai tsananin wato yunwa wanda ake cikin buƙata. A lokacin wasu zaka ga ƙoƙarin su ma dan abin da ake da shi mutane suna dan samu shi za a sai a ɓoye, ba maganar ya saya ya raba ba, a sai dai ya saya ya ɓoye saboda a nema a rasa, ya fito da shi ya sanya masa ƙazamar riba dan shi dai ya samu ya tara dukiya ko da ko mutane za su sha wahala. To kaga wannan ba ɗabi'a ce ta mumini ba. Ya ɗabi'a mumini shine zai nemi katange kansa daga shiga wuta ta hanyar ciyarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, walau bi shiqqi tamra, ko da tsagin dabino ne, ku kiyaye kanku, ku kare kanku daga wutar jahannama, ko da ciyar da tsagin dabino. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna maka cewa abinda zaka bayar ya taimaka maka wajen tsare ka daga shiga wutar jahannama ba lalle ya zama wani abu mai yawa ba. Wato dan abin da ka samu ko mun kankantarsa ka ɗauka kai ma ka ba ma wani, ka taimaka ma wani, ka sa masa farin ciki a ransa, wannan zai taimaka maka. Akwai labarin sahibin raghif wanda Abu Musa al-Ash'ari yake bayarwa. Abu Musa al-Ash'ari kamar yadda ya zo a cikin littafin al-Mujalasa na Dinawari da Ibnu Musannaf na Ibnu Abi Shayba da Hilyatul Awliya ta Abi Nu'aym, Kitabut Tawwabin na Ibnu Qudama da littafin As-Silatu wal Birr na Ibnu al-Jawzi. Littafai da yawa sun ruwaito wannan kissa da Abu Musa al-Ash'ari yake gaya wa 'ya'yansa lokacin da ya zo mutuwa. Wannan kissa kamar yadda ta zo da sanadi sahihi ingantacce ta hanyar al-Mu'tamir ibn Sulaiman daga Abi Burda ibn Abi Musa al-Ash'ari an abi, ya ce lokacin da ya zo rasuwa, Abu Musa al-Ash'ari ya zo yana kan rashin lafiyarsa ta ƙarshe, sai yake cewa 'ya'yansa ya baniya uzkuru sahibar raghif, ya baniya uzkuru sahibar raghif, ce ya ku 'ya'yana ku tuna ma'abocin gurasa, ku tuna ma'abocin gurasa. Ya ci gaba da ba su labarin cewa wani daga cikin waɗanda suka gabaci wannan al'umma ya kasance mai tsananin bautar Allah, ya bauta wa Allah ba ƙaƙƙautawa tsawon shekara 70. Tsawon shekara 70 Baya ba abin da yake sai bautar Allah, ba dare ba rana. Wata rana ya fito sai idansa ya faɗa kan wata mace, daga nan kuma sai shaidan ya shiga zuciyarsa. Lokaci guda shaidan ya rikita masa zuciyarsa, ya je zauna da ita tsawon kwanaki 7. Daga lokacin kuma daga baya kuma ya farfado daga cikin wannan ɗimuwa da shaidan ya jefa shi ciki. Ya fito a hargitse yana ƙoƙarin neman inda zai tsira ya tuba da rayuwarsa. Yana tafiya, yana faɗuwa, yana sujjada, yana sallah, yana faɗuwa, yana sujjada, har ya je ya samu wasu mabarata ne, mabukata ne haka suna kwance da daddare ɗan tantinsu. Sai ya faɗa tsakiyarsu, tsakiyar mutum biyu daga cikinsu sai ya kwanta. To akwai wani rahib cikin masu bauta da ya saba zuwa gurin wannan miskinai kullum da daddare ya kawo musu gurasa. Su 12 ne. To yakan zo kowa ya bashi gurasa ɗaya. To da ya zo a daren ga wani ya ƙaru na 13, ya zo da gurasa 12 ya raba ya ba wa kowa, sai na ƙarshe bai samu ba. Ƙarshen ya ce, me ya hana yau ba za ka bani ni gurasa ta ba? Sai ce, to yadda aka yi a ƙone na bawa biyu, tunda a duhu ne da dare ne, ba su san da shi ba, ya shigo ya kwanta cikinsu. Da aka tashi rabon gurasa ya zauna, saboda a lokacin yadda ruwaya ta ce ya taho da tsananin yunwa, wato a jigace yake, ya wahala. Saboda haka yana zaunawa ana rabon gurasa, aka zo daidai inda yake aka bashi ya karɓa. Kafin a je kan na 12 da aka saba bawa sai ta ƙare. Mutumin nan zai tafi sai ya ce, limaza tahbisu alayya raghifi, me na yi zaka hana ni kuma gurasa ta yau? Sai ce, to duk da aka yi akwai cikin ku wanda na bashi gurasa biyu. Sai suka ce, wallahi kowa ɗaya ka bashi, suna so ba san da kowa guda ɗaya ka bashi. Mutumin nan yana cikin wani matsanancin hali, da ya ji haka sai ya fito da gurasan nan sai ya danka ma wancan da bai samu. Shi kuma kafin kashe gari ya mutu. Abu Musa al-Ash'ari yake cewa da aka auna ibadarsa ta rana 70 da kwana 7 da ya gurin wannan matar banzan, sai wannan kwanakin 7 suka rinjaye shekaru 70. Aka ɗauko gurasarsa aka auna ta da kwanaki 7, sai gurasan nan da ya kyauta da ita sai ta rinjaye wannan kwanakin 7. To shine Abu Musa al-Ash'ari yake cewa, uzkuru sahibar ragif, ku riƙa tuna wannan mutum, to kakkure na aikin alkhairi, ba ku san me zai shigar da ku aljanna ba. Wani abin da kuke zaton kamar ba wani abu ba ne, tana yiwa ya zama shine sanadiyar shigar ku aljanna, ba wanda kuke zaton shine wani abun ba. To kaga wannan sanadinsa ingantacce ne zuwa Abu Musa al-Ash'ari. Kuma abin da malamai suke cewa irin waɗannan labarai da za su zo da wani abu na gaibi, to bai yiwa a faɗe su da ijtihadi, sukan ce suna da hukuncin rafi, wato daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan. To labari ne na wani da ya gabata cikin al'ummar Banu Isra'il. Sauraka an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya sanar da su, shi kuma Abu Musa al-Ash'ari abin ya bashi, wato ya riƙe shi a ƙwaƙwalwarsa, sai yasa sai da ya zo mutuwa yake gaya wa ƴaƴansa cewa ku riƙa tuna uzkuru sahibar ragif, ku riƙa tuna ma'abocin gurasa. To ibadarsa ta shekara 70 ba ta kai shi gidan aljanna ba, sai gurasa ɗaya da ya bayar fi sabilillah ya haƙura. Ne wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. An sai da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka shahara da wannan sifa, sukan ɗauki abu su ba mu wani mabukaci ko da kuwa suna da cikin tsananin buƙata, buƙatar su ba ta hana su bayar ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tut'imu at'ama, ka ciyar da abinci, wa taqra'u salama, kuma ka yi sallama ala man arafta wa man lam ta'rif, ga wanda ka sani da wanda ba ka sani ba. Wato wannan yana nuna kowa da kowa kai masa sallama, domin yi wa kowa da kowa sallama yana nuna kana kaucewa girman kai, Sannan kuma kana kauce tasannu. Tasannu shine ka nuna wani kana tare da shi. To yayin da ya zanto kai kowa da kowa sallama kake yi, to kaga wannan ya nuna cewa kana yin abin ne da neman kusanci ga Allah subhanahu wataala da kuma tabbatar da wannan sha'ira, wannan alama da take nuna musulunci. Duk na faɗi wajen littafai nawa, duk kana gaggaɗi, duk baka riƙe ko ɗaya ba. A ya kamata a ce ka riƙe ko ɗaya ne. Na ce a farko akwai almujalasa na addinawari, mujalladi na 5. Akwai a cikin littafin alhiliya na Abu Nu'aym, akwai a cikin littafin Tawwabi na Ibn Qudama, akwai a cikin littafin Silatu was-sabr abina was-sabr albirr was-sila na Ibn al-Jawzi, akwai a cikin musannaf na Ibn Abi Shayba. Nan ala man arafta wa man lam ta'rif yadullu ala al-umum, ya nuna kowa da kowa. To amma kamar yadda aka sani, nan gaba togaciya za ta zo da cewa kafiri ba a fara masa da sallama, ba a fara wa kafiri da sallama, kamar da za mu yi bayani cewa ba za a fara yi wa kafiri sallama ba. Da mun yi bayani a baya can cewa in shi ya yi fara, to yana da haƙƙin a ansa masa, yana da haƙƙin ansa masa. قال أبو هريرة: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، بازاك شقاء الجنة بس يكون إيماني، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، بازاك إيماني بس يكون سوجوننكو، أفلا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم، bana nuna muku abinda idan kuka aikata shi za ku so junanku ba. Afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama a tsakaninku. A wani hadisi ya ce rawahu Abu Dawud, yana cikin Sahih Muslim, mata ya faɗi Muslim ɗin ma kafin Abu Dawud. Hadisin Muslim ya ruwaito shi, Abu Dawud ya ruwaito shi. Hakanan abin Tirmidhi ma ya rawaito shi. La tadkhulul jannata hatta tu'minu, la tadkhulu, wannan la nafiya, nafiya ce ba nahiya ba, wannan nafi wa laysa nahi. Ka'ida kuma nahi shine yake jazmi, haka la tadkhuluna ya kamata ya zamo a larabci al-lughatul fasiha, la tadkhuluna al-jannata hatta tu'minu wa la tu'minuna hatta tahabbu. Tunda la ce annafiya, annafiya ba la annahiya ba, la annahiya ita ce take jazmin fi'ilinta, amma wannan ba wacce take yi bane. Duk da cin sai akwai lugar larabci fasiha suna yin wannan, kuma sukan ce wani lokaci annafi ya'ti bi ma'anan nahyi wan nahyi ya'ti bi ma'anan nafi, wato sukan wakilci juna, wani lokaci nafi ne amma bi ma'anan nahyi, kamar yadda nahyi yakan zo bi ma'anan nafi. Saboda haka la tadkhulu zai zo siga ce ta nahyi amma kuma tana nufin nafi. An fahimta? Duk da a Sahih Muslim la tadkhuluna, a Sahih Muslim la tadkhuluna haka yake a cikin Sahih Muslim ala lughatil fasiha, ala lughatil afsah, la tadkhuluna akwai nunin din. Al-Munziri a nuskarsa ta Sunan Abi Dawud shi ma la tadkhuluna akwai nun din. Haka nan na gaba wala tu'minu, ay wala tu'minuna, shi ma duk hukuncin ɗaya ne. La tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Wala tu'minu hatta tahabbu, ba za ku shiga, ba za ku imani ba sai kun so junanku. To ba a shiga aljanna sai da imani. Imani anan ana nufin aslul iman, ba ana nufin al-imanul kamil ba. An san imani akwai al-imanul kamil, akwai aslul iman, ko kuma ka ce akwai al-imanul mutlaq, akwai kuma mutlaqul iman. Shi al-imanul mutlaq shine cikakken imani wanda mutum zai yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar lahira da kaddara, sannan kuma ya zo da ayyukan da aka umarce shi da aikata, ya guji kuma abin da aka ce ya guza. Wannan shine cikakken imani.
Bayan ka yi imani da waɗancan shika-shikan imani guda shida, sai kuma ya zanto ayyukan da aka wajabta maka ka aikata su, abubuwan da aka hana ka ka guje su. Wannan shine cikakken imani, shine ake cewa al-imanul kamil ko al-imanul wajib ko al-imanul mutlaq. Akwai mutlaqul iman, shine aslul iman, tushen imani, wanda shi kuma dole sai da shi kake zama mumini, kake zama musulmi. Idan aka rasa wani ɓangare daga cikinsa, mutum ya zama ba musulmi ba. Su ne waɗannan shika-shikan imani guda shida: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Waɗannan guda shida dole ne sai mutum ya yarda da su yake zama musulmi. In aka rasa ɗaya daga cikin shidan nan, to mutum ya zama ba musulmi ba, ballantana a kira shi ma mumini. Bai zama musulmi ba ma bare mumini. Ya imani da Allah, ya imani da mala'ikunsa, ya imani da littattafai, ya imani da ranar lahira, ya imani da kaddara. Allah da mala'ikunsa, in billahi wa mala'ikati wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wal qadar, ya imani da kaddara. To in aka rasa ɗaya daga cikin shidan nan, to mutum ba zan musulmi ba balle ya zan mumini. To zai zo musulmi ne ya haɗa waɗannan shika-shikai duka, amma kuma wasu abubuwan da Allah ya ce ya yi ba ya yi, ko wasu abubuwan da aka ce kai ya yi yana yi. Ce mumini ne amma ɓarawo, mumini ne mazinaci, mumini ne mashayi. Kaga yana da asulul iman, amma kuma wajen imani na wajibi, su ne waɗannan ayyukan da aka samu masa an samu tasgaro. To wannan bai hana shi ya shiga aljanna. An fahimta? In dai akwai asulul iman a zuciyar mutum, to ko da ya yi ratsi ya shiga wuta, an hora shi akan abin da ya yi, to ƙarshen lamarinsa dai zai shiga aljanna. Don kamar yadda ya zo a hadisan ina Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda duk yake da akwai mithqala dharratin min iman a cikin zuciyarsa, Allah ba zai bashi a wuta ya dawwama ba. Waɗanda suke dawwama a cikin wuta su ne waɗanda suka kafirta, wanda suka mutu kafirai, wannan su suke dawwama a wuta. To da ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ana nufin al-imanul asul iman ake nufi ko al-imanul wajib? Wanne ake nufi a ciki? Ba za ku shiga aljanna ba sai da wannan. Ko kuma ka ce la tadkhulu ibtida'an, a karan farko ba za ku shiga aljanna ba sai kuna da imani. To a nan kana iya fassara shi da imanul wajib. Wala tu'minu hatta tahabbu, ba za ku zama mu'mine ba sai kun so junanku. Wannan shi yake nuna maka wajabcin mumini ya so dan uwansa mumini, shine abin da ake cewa alwala, cewa mumini ya so dan uwansa mumini. Wal mu'minatu wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Saka idan ya zanto mumini baya son dan uwansa mumini akan wani abu na duniya ko kan wani abu na banza, to wannan ya bar wani abu na wajibi wanda zai iya sawa Allah ya kona shi akan wannan. Kaga ba zai shiga aljanna ba kai tsaye, sai yayi ratse. Sai ya zanto la tu'min la tadkhul janna ana nufin ibtida'a, wato karan farko ba zai shiga aljanna ba tunda ya bar wani abu na wajibi. Ba wai yana nufin cewa in ya mutu yana kiyayya da dan uwansa musulmi ba shikenan kuma har abada ba zai shiga aljanna ba. A'a, zai shiga aljanna, amma kuma ya mutu da wani laifi wanda ya cancanci Allah ya yi masa uquba a kansa, sai dai idan wata rahama ta Ubangiji ta riske shi, Allah ya yafe masa ya shigar da shi aljanna tare da wannan. Sannan Annabi ce afala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, bana nuna muku wani abin da idan kuka yi shi za ku so junanku ba. Ce afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama tsakaninku. Haka yaɗa sallama shi za ta sanya soyayya tsakanin mumini dan uwansa ta kankama. Rashin wannan kuma shi ke sa a shaidan ya iya shiga tsakanin mumini dan uwansa. To wannan yana nuna maka a sallama tsakanin musulmi da dan uwansa haƙƙi ne, ga duk wanda ya maka sallama haƙƙinsa ne ka ansa masa. Shi yasa ya zo a cikin Sahih Bukhari hadisin Albara Ibn Azib, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, inda Albara ibn Azib yake cewa: amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi sab'in, Annabi ya umarce mu da abu bakwai: iyadatul marid, dubo mara lafiya; ittiba'ul janaiz, raka janaiza; tashmitul atis, gaishe da mai atishawa, ce ya atishawa ya ce alhamdulillah, ka gaishe shi ka ce rahmukallah. Sannan nasrul da'if, taimakawa mai rauni. Sannan aunul mazlum, taimaka ma wanda aka zalunta don ya karɓi haƙƙinsa. Sannan ifsha'us salam, ce da yaɗa sallama. To wannan yana daga cikin abubuwa bakwai da Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa. Na bakwai shine ibrarul qasam. Wato ibrarul qasam shine kuɓutar da mutum da ya rantsuwa. Mutum ne yake ganin ya isa a wajenka, komai ya ce za ka yi yana ganin za ka yi masa. To saboda haka sai ya rantse cewa in dai wane ne, abin nan da ka nema zai maka, na rantse da Allah zai maka. To idan ya je gurinsa ya san da wannan rantsuwa, to ya ƙoƙari ya kuɓutar da kai, ya yi masa wannan, ya yi wannan abin. Kai ya ce kai ni fa ba zan yi ba, ya za ka yi masa rantsuwa, kai ka jiyo? A'a, sai ya kuɓutar da shi, tunda in bai yi ba sai ya yi kafara. To dan ya kuɓutar da shi daga wannan kafarar, to sai ya haƙura ya yi wannan abin da ya ce zai yi, shine ibrarul qasam. To duk wannan abubuwa ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi. Za mu zo mu ga hadisin Abu Umama yana gaba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nufshi salam, Annabi ya umarce mu mu yaɗa sallama, wato inda muka ga dan uwa musulmi masa sallama. Wannan ta sa sahabbai suke ƙoƙarin ɗabbaka wannan, kamar yadda cikin Muwaɗɗa na Malik, hadisin Tufail ibn Ubay ibn Ka'ab, yake cewa ya kasance yana zuwa gurin Abdullahi ibn Umar. Abdullahi ibn Umar ce mu yi sammako mu shiga kasuwa, sai su yi sammako su shiga kasuwa. Tufail yake cewa duk sanda, duk ta inda Abdullahi dan Umar ya zo wucewa, mai sai da kayayyakin gwanjo ko mai sai da sababbin kayayyaki ko wani miskini da yake zaune na mabukaci, wala ahad illa sallama alai, duk wanda ya gani kawai zai masa sallama. Mu gama bilimbituwa mu fito. Tufail ya ce sai wata rana na ƙara dawowa wajen Abdullahi ibn Umar, sai ya ce zo ka raka ni kasuwa. Sai na ce me za ka yi a kasuwa? Kai ba wani abu kake siya ba, duk sanda muka fita kawai sai dai mu je mu ta zagaye mu dawo, ban ga ka tsaya ka sayi wani abu ba. Sai ya ce da shi, sai Ibn Umar sai ya ce da shi ya Aba Batan, ya kai mai tumbi, wato yana da ɗan tumbinsa haka, ya ce ya kai wannan mai tumbi, ce inna ma naghdu min ajli salam nusallimu ala man laqina. Sammakon da muka yi kawai don mu je mu sallama ne, mu ga duk wanda muka haɗu da shi kawai mu ce da shi assalamu alaikum, ya ce mana wa alaikum assalam. Wannan shine buƙata ta cewa ka zo mu shiga kasuwa, ba wani abu zan je in saya ba. To kaga wannan alama ce ta ƙoƙarin ɗabbaka afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama a tsakaninku. قال عمار بن ياسر رضي الله عنهما: ثلاث من جمعهن جمع الإيمان: الإنصاف من نفسك، وبذل السلام للعالم، والإنفاق من الإقتار. ذكره البخاري. عمار بن ياسر sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, dan sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ammar ibn Yasir ɗaya daga cikin sabiqun al-awwalun da suka shiga musulunci a farko farko, suka sha wahala, aka kashe babansa da babarsa akan musulunci. Yake cewa thalathun man jama'ahunna, abubuwa uku duk wanda ya tattara su, wanda yake da su, jama'al iman, to ya tara imani gaba ɗaya. Al-insafu min nafsika, ka yi wa kanka adalci. Wa badhlu salami lil alami, ka yi sallama ga kowa da kowa. Al'alam ana nufin jami'un nas, ka yi sallama ga kowa da kowa. Wal infaqu min al iqtari, Ka ciyar tare da buƙata, ko ka ciyar tare da ƙarancin abin ciyarwar ka bayar. Zakarahu al-Bukhari, Bukhari ne ya ambace shi mu'allaq a cikin littafinsa as-sahih, babu assalamu min al-islam, kitabul iman, assalamu min al-islam, a nan ya kawo shi a ƙarƙashin wannan babi ya kawo shi. Haka nan Wake a cikin kitabun Zuhud ya kawo shi gaba ɗaya, Ibnu Abi Shaiba, Abdurrazzaq, Ibnu Hajar a cikin Taghliqut Ta'liq ya yi wasilin sa. Ko da suka rawaito shi marfu'an ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai inganta marfu'an ta hanyar isnadi ba, duk da cewa wasu malamai suna ɗaukan sa cewa wannan yana da hukumin rafi, saboda abin da ya kunsa na jawami'ul kalim, maganganu waɗanda suke dunkulallu amma cike da ma'anoni masu yawa. Wannan yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ke banta da irinsa. Don haka irin zubin maganar tana nuna cewa akwai alamar daga Annabi take, sukan ba shi hukuncin rafi. Ya ce thalathun man jama'ahunna, ay thalathu khisal, ci abubuwa guda uku wanda duk ya tattara su, wanda ya zan duka yana da su, ce faqad jama'al iman, to wanda ya tattara imani gaba ɗaya. To shine ya faɗi abubuwan guda uku: yi wa kai adalci, sallama ga kowa da kowa, ciyarwa tare da buƙata, tare da buƙata. To wannan Abu Zinad Ibn Sarraj yake cewa wannan hadisi idan muka lura za mu ga lalle waɗannan abubuwa idan mutum ya zanto yana da su, to kusan babu wani abu na imani da ba zai shiga ƙarƙashin su ba, babu wani abu na imani da ba zai shiga ƙarƙashin waɗannan abubuwa uku ba. Tun al-insaf min nafsik, yi wa kanka adalci, ba zai zama bawa ya yi wa kansa adalci ba sai ya bayar da haƙoƙin da suke kansa, ya sauke haƙoƙin da suke kansa. Farkon haƙoƙin da suke wajibi a kansa shine haƙoƙin Allah, haƙƙin Allah da yake kansa na tauhidi, na ibada, na soyayya, na miƙa wuya, na tuba zuwa ga Allah, na dogaro ga Allah. Duk wani abin da ka sani cewa haƙƙin Allah ne a kanka, ka sauke shi. In kai haka to ka yi wa kanka adalci. Sannan daga cikin yi wa kai adalci, sauke haƙoƙin bayan Allah da suke kanka. Ya zanto akwai haƙƙin masu haƙƙi a kanka, ka mayar musu, ka ba wa kowa haƙƙinsa, ka guji cutar da wani. Duk wani yana daga cikin al'insafu min nafsika, yi wa kai adalci ta fuskar mu'amala, ta fuskar ɗabi'u masu kyau, ta fuskar akhlaq, bal hatta ta fuskar taimako. Da zanto ka taimaka ma wanda suke buƙatar taimako. Duk wanda zai shiga cikin al'insafu min nafsik, domin ka fitar da dukkan wani abin da zai iya wato sauke dukkan wani nauyin da zai iya zama maka nauyi. In kai haka to kai wa kanka adalci. Sannan bazlus salami lil alam, wannan kyakkyawan mu'amala kenan. Ya zanto tsakaninka da mutane akwai kyakkyawan mu'amala wacce sallama take nuna wannan. Yin sallama ga kowa da kowa yana nuna cewa ba ka da niyyar ka cutar da wani, ba za ka yadda ka cutar da wani ba. Infaqu min al-iqtar, duk wani abu na taimakawa ma buƙatar taimako ya shiga nan. To ka gaya mun a cikin waɗannan abubuwa guda uku da Annabi sallallahu ko da Ammar ibn Yasir ya ambata, menene wani abu na imani na tsoron Allah ba zai shiga ciki ba? Babu. Komai zai shiga ƙarƙashin waɗannan uku. Shi yasa ya ce wanda duk ya tattara waɗannan abubuwa uku to ya tattara wa kansa wato imani gaba ɗaya. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Zadul Ma'ad ya yi sharhin wannan ibarar, wanda a ciki yake cewa wannan kalmomi sun ƙunshi usul alkhairi wa furu'ahu, sun ƙunshi tushen alkhairi, sun ƙunshi ainihin rassan alkhairi duka. Fa innal insafa yujibu alaihi an ada huquqillahi kamilatan muwaffara. Duk wanda aka ce yayi wa kansa adalci, to wannan yana wajabta ya sauke haƙoƙin Allah duka da suke kansa. Wa ada'a huquqin nasi kadhalika, haka nan ya sauke haƙoƙin mutane da suke kansa.
Wa alla yutalibahum bima laysa lahu, kada kuma ya ce zai neme su su yi masa abinda ba haƙƙinsa ba, wato ya nemi abinda ba haƙƙinsa ba a wajensu. Wala yuhammiluhum fawqa wus'ihim, sannan ba zai ɗora musu abinda yafi ƙarfinsu ba. Wa yu'amiluhum bima yuhibbu an yu'amiluhu bihi, ya musu mu'amala da irin abin da yake so su ma su yi masa mu'amala da shi. Wa yu'inuhum bima wa yu'fihim bima yuhibbu an ya'fuhu minhu, su yi masa afuwa irin yadda yake so su yi, wato ya musu afuwa irin yadda yake so su yi masa. Wa yahkumu lahum wa alaihim bima yahkumu bihi li nafsihi wa alaiha, ya yi musu hukunci na adalci kamar yadda yake so su ma su yi masa hukunci na adalci. Wa yadkhulu fi insafihi nafsahu min nafsihi fala yadda'i laha ma laysa laha. Haka ne yana da cikin yayi wa kansa adalci, yayi wa kansa da kansa adalci, kada ya riƙa wato cika baki da abin da baya da shi. Wala yudannisuha ko wala yukhfiha ko wala yukhayyibuha bitadnisihi laha, kada ya turbide wannan ran nashi, kai ya turbe kansa da saban Allah. Wa tasghirihi iyaha, ya kaskanta kansa ta hanyar sabawa Allah, kada yayi wannan ce. Wa tahqiriha bi ma'asillah, wa yunammiha, ya haɓaka kansa ta hanyar yi wa Allah biyayya. Wa yukabbiruha wa yarfa'uha bi ta'atillah, ya girmama kansa, ya ɗaukaka lamarin kansa ta hanyar yi wa Allah biyayya, ta hanyar yi wa Allah da'a, ta hanyar tauhidi da san Allah da tsoronsa da kyakkyawar fata a wajensa. Wat tawakkulu alai, da dogaro ga Allah subhanahu wata'ala. Wal inabati ilai, da komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wa ithari maradihi wa mahabbihi ala maradil khalqi wa mahabbihim, sana ya fifita abinda Allah yake yarda da shi da abinda Allah yake so akan abinda wasu suke so ko suka yarda da shi. Wato ya zanto abinda Allah yake so shine gaba, ba abinda wasu suke so ba. Wala yakunu biha ma'al khalqi wala ma'a Allah, bal ya'ziluha min al-bayn kama azalaha Allah. Kada ya ce shi zai zauna tsaka-tsaki, shi ba tare da Allah cikakkiyar zama tare da Allah, shi goma tare da mutane, to shi ya zama neutral. Ana bagace shi neutral ne, ba ruwansa. Wannan magana kuce, wannan ta magana kuce, ni ba ruwana. Akwai wanda duk wani abu ya taso ce shi ba ya ciki, ba ruwansa. Ka zama kana tare da Allah, kana tare da gaskiya, kana tare da masu gaskiya. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. A ce ku kiyaye Allah, ku kiyaye dokokin Allah, kuma ku zanto tare da masu gaskiya. Saboda ka babu maganar a ce ga gaskiya ga ƙarya, kai ka ce neutral ne, kai baka ba ruwanka kai. Wannan ba haka dole ka zan, in ka zanto neutral to kana tare da shaidan. Mutum ba zai zama neutral ba, dole ya zama tare da masu gaskiya. Haka Allah ce wa kunu ma'as sadiqin. In baka san gaskiyar bane, kai ma cikin dimuwa kake, to sai kai ta addu'a, Allah ka nuna min gaskiya, ka bani ikon binta. Haka ake. Amma ka ce kai ba ruwanka, ba zai yiwu ba. Ai ba a turo ka ba, wato halicce ka dan ka zo ƙasa kawai kai zaman ba ruwanka ba. Dole akwai abin da aka turo ka kai. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bautar Allah nan da za ka yi, in ana saɓani a kanta, wanda ya ce kaza ne za a yi bauta Allah da shi, wanda ya ce a'a wanda kaza ne, to ba zai yi ka zama kai nutar, to da me kake bautar Allah? Dole akwai wani abu da kake bautar Allah da shi. Sai dai in ba za ka bauta Allah, in ba za ka bauta Allah ba kuma ka shiga cikin wancan ɓangaren. To saboda haka shine abin da Ibn al-Qayyim yake nufi anan. Wa yakunu billahi la bi nafsihi fi hubbihi wa bughdihi, ya zama tare da Allah yake ba da kansa ba, wajen sansa da kinsa. Wato abinda Allah yake so shi yake so, ba abinda ransa yake so ba. Abinda Allah yake ki shi yake ki, ba dan shi yana kinsa ba. A'a, dan Allah ne baya son abin shi yasa baya son shi, ya zanto haka. Wa ata'ihi wa man'ihi, ya zanto bayarwarsa da hanawarsa duk dan Allah yake yi. Man ahabba lillahi wa abghadha lillahi wa a'ta lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman. Shi wanda ya bayar ya so dan Allah, ya ƙi dan Allah, ya bayar dan Allah, ya hana dan Allah, Nabi ya ce to wanda ya cika imaninsa. Ya zanto ko me zai yi, zai yi dan Allah ba dan karan kansa ba.
Wa kalamihi wa sukutihi, in zai magana yayi dan Allah, in zai shiru ma yayi shiru dan Allah. Wa madkhalihi wa makhrajihi, da shigarsa da fitarsa. Fayunji nafsahu min albayni, zaka yi kuɓutar da kansa daga tsaka-tsaki. Wala yara laha makanatan ya'malu alaiha, kai ya ga cewa shi kansa ko zuciyarsa tana da wani matsayi da zai yi aiki saboda ita. Fa yakunu mimman dhammahu Allah bi qawlihi, sai ya shiga cikin waɗanda Allah ya soka da faɗarsa, i'malu ala makanatikum, ku je ku yi aiki bisa wato zaɓin kanku ko bisa hanyar kanku da kuka zaɓa wa kanku. Fal abdul mahd laysa lahu makanatun ya'malu alaiha, tsantsar bawa na Allah ba shi da wani matsaya da shi tashi ce akan ta yake aiki sai ya matsayar da Allah ya tsaye da shi. Fa innahu yastahiqqu al manafi'a wal a'mala li sayyidihi, duk wani abin da ke tare da shi na amfani ko wani abu da ke tare da shi na aiki, to na mai gidansa ne, shine Allah subhanahu wataala. Wa nafsuhu milkun lahu fa huwa amilun ala an yu'addiya ila sayyidi, da shi da Bahaushe ce da kai da kaya duk mallakar wuya ne, to gaba ɗayansa da ayyukansa duka mallakar Allah ne. Saboda haka da ayyuki da shi kansa da aikin da yake yi duka na Allah ne subhanahu wataala. Wannan ita ce cikakkiyar ubudiyya ga Allah, cikakken zama bawa ga Allah, zanto komai nashi yana ɗauka na Allah ne subhanahu wata'ala. Laysa lahu makanatun aslan, shi bai da wata matsaya tashi ce ga tashi matsayar, a'a, ya matsayar da Allah yake so ya tsaya anan ya kamata anan ya wajaba tsaya. Bal qad kutiba ala huquqin munajjama, zuwansa duniya kamar an ɗora masa fansar kansa ne da wasu haƙoƙi da aka ce ya ba da su guntu-guntu, kamar yadda ake cewa bawa mai gidansa ya ce ka fanshi kanka da kuɗi kaza, ce kawo 100,000 ka zama ɗa. To wani 100,000 ɗin tunda yanzu zai je fafutukar nemo mota, a ce to shi kenan duk wata ka 2,000 ko 3,000 gwargwadon yadda aka yanka masa. To kaga duk sanda ya ɗauki wani ɓangare na wannan kuɗi ya bayar, to na gaba na jira, in ya bayar da na gaba, na gaba na jira. To haka bawa yake har zuwa mutuwarsa. Saboda wannan ibadar haƙoƙi ne da aka ba da shi, aka ɗora masa guntu guntu, da ya bayar da na yau ko na wannan watan, to na wata na gaba yana jira, ba kuma za su ƙare ba sai da mutuwarsa. Wa abu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka ta bautar ubangijinka har mutuwa ta riske ka. Saboda ka ba ranar da zai iya biyan wannan haƙoƙin sai ranar da ya koma ga Allah subhanahu wataala yana biyan su. Shine nan mala yace kullama adda najman halla alaihi najmun akhar, sanda ya bada wani kaso to kason gaba yana tahowa, yana tahi. Wala yazalu al-mukatabu abi abdan ma baqiya alaihi shay'un min nujum al-kitaba. A ka'ida kuma wanda aka dora masa kuɗin fansa, bawan da aka dora masa kuɗin fansa ba zai gushe ba bawa matuƙar da akwai sauran kuɗin nan a kansa. In zai biya kaso 99, saura kashi 1 cikin 100, to yana nan bawansa sai ran da ya kawo wannan kaso 1. Kaga haka kai ma wannan kaso yake a kanka har zuwa mutuwarka. Saboda haka babu ranar da zaka iya fansar kanka sai ka mutu akan yaƙini, wato akan musulunci. To shine malam yace wal maqsudu anna insafahu min nafsihi, ce abinda yake nufi anan dai aka ce kai wa kanka adalci, yi wa kai adalci yujibu alaihi ma'rifata rabbih wa haqqihi alaihi. Wannan yana wajabta masa ya san ubangijinsa, ya san haƙƙin ubangijinsa a kansa. Wa ma'rifata nafsihi wa ma khuliqat lahu, ya san shi wane ne kuma dan me aka yi shi. Wannan yana da cikin yi wa kai adalci, ya san shi ɗin nan wane ne, zuwansa duniya haka kawai ya zo ya gama gararan ba sai koma, ko ko akwai wata manufar da ta Allah ya sauko da ya halicce shi ya fito da shi a bayan ƙasa. To sanin wannan yana daga cikin yi wa kai adalci. Jahiltar wannan ko biris mutum ya yi watsi da neman sanin haka yana daga cikin rashin yi wa kai adalci. Wa Allah yuzahima biha mahlikaha wa fatiraha, kai da ya nuna shi ma yana da wani haƙƙin a karan kansa bayan na ubangijinsa. Zai haƙƙin ubangijinsa shine tsantsan haƙƙi, duk wani haƙƙi da zai biyo baya karo ne, amma ba shine haƙƙin ba, shi ma ƙarƙashin haƙƙin ubangiji yake. Ubangiji ne ya ce ka yi kaza, kar ka yi kaza, ka kyautatawa kaza, ka zauna da mutum kaza, wannan duk cikin haƙoƙin Allah ɗin ne, ba wai wani haƙƙi ne naka kai a karan kanka ba. Wa yadda'i laha Almalakata wal istihqaq, kakka riƙa jin kai ka mallaki kanka, kai kake da haƙƙi da kanka. Shi yasa duk abin da kake da shi a rayuwarka, tun daga gaɓoɓinka har abin da ka mallaka, don na Allah ne. Kai kawai wakilci ne aka ɗora ka akan wannan abu, baka da iko kai abin da ka so kai da shi. Shi yasa musulunci ya ce wanda ya kashe kansa zai tafi wuta, zai gamu da azabar Ubangiji subhanahu wataala, saboda wannan ran da ke jikinsa ba mulkinsa ba ne, Ubangiji ne ya aji ta a nan. Saka ka bari shi da kansa ya ɗauki kayansa, amma ka yi shishigi ka ce kai saboda wata damuwa wa kaza kaza ka kashe kanka, ka jeho kanka, ka sha wata guba, ka abin nan, ka shiga haƙƙin Allah, ka shiga haƙƙin Ubangiji. Don haka baka da wannan damar. To la taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada kuskura ku kashe kanku, Allah yana tausaya muku. Don haka ba ya da wani abin da zai ji cewa nashi ne har da zai ce zai yi turereniya da mai gidansa a kai. Wa yuzahimu murada sayyidihi minhum bi muradihi huwa, yace shi ma ga manufarsa bayan manufar Allah, abinda Allah yake nufi shi ya kamata ta zama manufarsa. Wa yadfa'uhu bihi aw yuqaddimahu wa yu'thiruhu alayhi, ce zai ture haƙƙin Allah ko ya gabatar da nashi haƙƙin ko ya fifita nashi haƙƙin akan haƙƙin Allah. Aw yaksima iradatahu baina muradi sayyidihi wa muradihi, ko ya raba muradin guda biyu, da muradin Allah da muradin shi. To ya raba muradin ya zan ɓangare nashi, wani ɓangare na Allah. A'a, ya zan duk gaba ɗaya na Allah ne, shi kawai bawa ne sai yadda Allah ya ce yayi. Amma ya ce yana da wani haƙƙi nashi ne shi na kansa, sai kuma haƙƙin Allah. Kamar yadda wasu suke yanzu ƙoƙarin abu yadda addini ya zama wani abu ne iya masallaci, to iya nan ya ƙare, in ka fita kuma wannan naka ne. Da ma lillahi lillahi wa ma li qaisar li qaisar. Ce wannan iya wannan na Allah ne, sauran kuma to ka je ka yi duk yadda ka ga dama, kana da yanci. Wannan ba haka ba ne. Yadda Allah subhanahu wataala ya soki mushrikai, qalu hadha lillahi bi za'mihim wa hadha li shurakaina, fama kana lillahi li shurakaihim fala yasilu ila Allah, wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shurakaihim sa'a ma yahkumun. Ce tar da irin wannan mummunan ɗanyen hukunci da suke yi. Sun kaso suka ware dabbobi daga cikin dabbobin da Allah ya ce ya ni'imta su da su su ci, su sha nonon su, su hau, su ɗora kayayyakin su akai. Sai su ware wasu dabbobi, sai a ce waɗannan dabbobin lillahi, wannan na Allah ne, wa hadha li shuraka'ina, waɗannan dabbobin kuma na gumakanmu ne, ga na Allah ga na gumakanmu. Saboda ba za a taɓa su ba, ba a ɗora musu kaya ba, ba za a yanka a ci ba, ba za a yi komai ba. To inda zaluncin kuma yake ƙara bayyana, na farko dai daman mu a yadda Allah yake nuna ai duka na Allah ne, ba wani magana gumakan ku, mai gumakan ku suka muku, duka na Allah ne. To bayan an yi wannan kasan wanda kaso ne na zalunci shi kansa, kayanka ne wani ya ɗauka kawai ya kasa biyu ya ce rabi nashi rabi naka, kuma naka ne. Kaga nan dai yana nan azzalimi, ko ya baka rabin. To ba a tsaya nan ba, sai a ce to idan wani daga cikin na gumakan nan, in wani daga cikin na Allah ya mutu, nashi ne ya mutu. In kuma daga cikin gumakan nan ɗaya dabba ɗaya ta mutu, sai a ɗauko daga cikin na Allah sai a ciki. To kaga zalunci ya ƙara ƙaruwa. Shi in na Allah da aka ce na Allah ne, in ya mutu ba a ɗaukowa daga can a yi masa, shi ke da na Allah ne ya mutu. Amma idan na shuraka su gumakan ne wani ya mutu, sai a ɗauko cikin na Allah sai ce fa ma kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah, abin da yake na gumakan su ba zai je ga Allah ba. Wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'ihim, amma wanda na Allah ɗin ne shi kuma shi zai koma wajen na gumaka. Allah ce sa'a ma yahkumun, wannan ɗanyen hukunci da suke yayi muni. To haka mutumin da zai raba rayuwarsa biyu, dan yabi wani ɗan ɓangare ya ce wannan na Allah ne, sauran kuma duk nashi ne, yayi yadda yake so. Kaga wannan sa'a ma yahkumun, a gara wancan hukuncin ma da wannan. To dole bawa ya duba ya ga wani irin kaso ya yi wa kansa a rayuwarsa tsakaninsa da Ubangiji. Ya yi abin da zai tabbatar da adalci ko ya abin da zai tabbatar da jahilcinsa da zaluncinsa Da Allah ya faɗa innahu kana zaluman jahula, inda har ba zai zanto ya mayar da muradin Allah shine gaba ba, to wannan shine wanda ya tabbata a wannan matakin da Allah ya ce ɗan adam ya tabbata azzalimi jahili. To yana nan azzaliminsa, yana nan a jahilinsa. Saboda haka wanda yake azzalimi jahili, ina za a samu adalci tare da shi? Babu adalci tare da shi. Wanda bai yi wa mahalicci adalci ba, wa kake zaton kuma zai yi wa mahaluki adalci? Ba zai yiwu ba. Saboda haka in ka dubi waɗannan kalmomi, Ibn al-Qayyim ya yi sharhin iya wannan al-insafu min nafsik wa badlu salam lil alam, sallama ga kowa da kowa, da kuma al-infaqu min al-iqtar, ciyarwa tare da buƙata. Al-iqtar sun fassara al-iqtar da al-qilla, to sai zama min al-iqtar ay min al-qilla, da cewa ba ka da shi ka bayar, wanda shi ne juhudul muqil. Ba ka da shi amma kana ƙoƙarin ka yi wani abu kai ma ka taɓuka. To yana daga cikin alamu na cikar imani. Ba shi kake da shi da yawa ba, amma duk sanda za a ce a yi wani abu na Allah, kai ma za ka ci ga naka. Wannan shi ne al-infaqu min al-iqtar. In an fassara al-iqtar da al-qilla, kuma mun fassara ta da al-iftiqar, ce wal infaqu min al-iftiqar ay ma al-iftiqar, min ɗin nan sai ta zama da ma'anar ma'a, ay ma al-iftiqar, ko dai iftiqaruka ko iftiqar ghairik. Kana da buƙata amma ka yi haƙuri ka ba mu wani. Kaga wannan ƙololuwar al'amari kenan. Kana da buƙata amma kai ka danna taka buƙatar. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi wa atal mala ala hubbihi. To yana so amma kuma shi ya haƙura ya ba mu wani. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wannan shine al-infaqu ma al-iqtar ay ma al-iftiqar. Ko kuma al-infaqu ma al-iqtar, ana nufin al-iqtar shine yayin da wasu suke cikin buƙata, ana cikin wani hali, ana cikin wata wahalhalu da rashi da babu, kamar halin da muke ciki a yau, wani ya riƙa fita da dukiyarsa yana bayarwa, yana bayarwa a cikin irin wannan. Shine it'amu fi yawmin dhi masghaba. Kusan rayuwar da ake yanzu dhi masghaba din ce, wanda bai gani ba shine bai sani ba, amma duk wanda yake rayuwa cikin al'umma ya san wahalhalun da ake sha. To yana daga cikin lokutan da ciyarwa take da lada irin wannan. Baka san abin da zai zanto sanadiyar shigarka aljanna ba. Ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talq. Duk wani aikin alheri kakkare na shi ko ya yake, idan kana da gudunmawarka a ciki. Allah ya samu dace. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.